Sannan na biyu, akwai wata al'ada da ba ma yi wanda jama'a da yawa sun ɗauka al'ada ce ta Bature, shine al'adan sumbatar juna wanda ake kira kiss, ko ake kira sumba, ko kuma ake kira ƙubla da Larabci, wanda Nana Aisha tana gaya masa ita ce abokiyarsa, ita ta mai da mijinta shine shugabanta, shine abokinta, shine ƙawarta. To mafi yawa hira in taka ce ta kasuwa, in tata ce ta gida. A babban dalilin da ya sa muka fito da wannan shiri na ilmantar da kuma horas da ma'aurata shine domin a samu aure ya ginu akan abubuwa guda biyu. Na farko, a samu ilimin da ya sa za a yi auren da kuma yadda za a zauna wa auren. Sannan akwai yin wanka tare. Hadisi ya zo a cikin Bulughul Maram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada namiji ya yi wanka ya rage wa matarsa, kada mace ta yi wanka ta rage wa mijinta. Wal yaghtarifa jami'an, su dinga yin wanka tare. Mu ba mu da al'adar yin wanka tare da iyalanmu, sai dai ce ke haɗa min ruwa, ta yi wankanta ta gama, haɗa min ruwa. Ko kana ban ko leƙa kai ban ɗaki sai ka ga ta gudu ta tura ƙofa, kai ma ta leƙa ban ɗaki sai ka rufe ruf, ana ta tsoron a ga jikin juna. To wannan ko ba wai addini ba ne.
Gaskiya mun ɗauki wannan matakin ne saboda muna son mu san me addini ya zo da shi dangane da zamantakewa na aure. Tunda yawanci gaskiya ana samun rashin sani a zamantakewa, shine nake tunanin yake kawo silar mace-macen aure.
Kaga kamar neman shawara, saboda tun yanzu ma gaskiya gaskiya ina ga komai zan yi sai na nemi shawararta. Wani lokacin idan abu ya shige min duhu, in na tambaye ta, cikin ikon Allah sai ga abu ya zo ya warware.
Kamar zancen neman shawarar nan, kasan da wasu dai suna cewa ai ba kowane shawara ba ne ba za ku nema.
Ta ce riyalai, kai riyalai, ta ce haka kawo kuɗi. Sai ka baya ka zo gida kana mun. Nabi sallallahu alaihi wasallam har shiga cikin aikin gida yake yi, tare da yafi kowa lokaci mai tsada, amma kuma yakan shiga cikin harkokin iyalinsa. Nana Aisha ta ce kana fi mihnati ahli.
Kamar yadda ake cewa kamar sumbata ɗin nan, yawanci ai muna tunanin harkan Bature ne ko kuma ɗabi'ar Balarabe ne kawai. Kai Bahaushe ai ba Musulunci ba ne ba. So mun fahimta cewa yana cikin Musulunci, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma yakan yi haka da iyalansa.
Kaga wasu daga cikin Hausawa sai ga su wai ba za su zauna tare da matarsu ba, sai dai ko ga macen tana baya, ko kuma su ɗaukar mata direba su ce su fita tare. Da kuma irin su wanka tare, shi ma kaga yana ƙara danƙon soyayya sosai.
Sallama da wuya kaga ya tafiya shi kaɗai in ba Isra'i ba. To ba wata tafiya da aka rawaito Annabi ya yi shi kaɗai. Har yaƙi ma mai hatsari yakan tafi da iyalansa, balle haji da umara. Tunda ina ba da cefanen 5,000 5,000 ko 3,000 a lokacin. Abin da muke so a samu aure mai inganci a addinance, sannan kuma wanda aka fahimci juna a lafiyance, sannan kuma ya zama akwai tsananin soyayya da ƙauna wanda zai a yi dogon zango, a haifi 'ya'ya, a yi musu tarbiyya ba tare da ana ganin aure yana saurin mutuwa ko yana saurin lalacewa ba.